من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني ضعيف وأعدائي أقوياء وأنت أقوى، وقني شرهم وكفي أمرهم، وإني عليهم بحولك وقوتك يا قوي. أولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله، وذكر ربك إذا نسيت. A yan uwa, insha Allah mun dawo za mu ƙara bayani kan wannan abubuwa da muke waɗanda suke faruwa da abubuwa na haruffa na hisabi waɗanda aka ɓaɓɓoye su, muke ɗan fito da su don mu hanga wa mutane abin da suke tunani wannan harka ƙarya ce, ba ƙarya ba ce. Sannan babban abin da zai baka mamaki kuma, na fito in ɗan yi tsokaci saboda ita mota ba wai mutuwa take ba, amma idan aka sa mata juye sai ta juya dattin jikinta kuma sai ta dawo da sabon kuka, sai ka ji inji ya ƙara lafiya. To duk abin da ɗan adam kake so za ka yi don ka samu sauƙi a wannan shekara, to kar ka wuce wannan watan, domin shine Januwari, shine wata na farko. Ana son kafin da so samu ne ya kai ƙarshe. Duk mai neman Allah ya azurta shi, ba wai ba a addu'a a sauran watannin ba, a'a, komai da mahallin shi. Yanzu misali ka zo kai sallar Juma'a ranar Lahadi, ka ce Juma'a kai, kaga kai mahaukaci ne wannan. To saboda haka ba za a yi sallar Idi ba, ba kuma lokacin ta ne ba, ba za a yi Juma'a ce Idi ba ce, ko da kwa rana ɗaya suka zo. To abin da muke so mutane su fahimta, mutane da Allah ya yi musu baiwa tun lokacin annabawa, kuma Allah ya kawo irinsu suna faɗa, amma da yake abin bai shafi wasu mutane ba, to ƙala antin sharin makana. Yanzu wai shi ɗan Izala wai har yana da fuskan da zai fito ya ce wai Sheikh Jafar ya faɗi magana shekara 18 yanzu take tabbata. A ba ma bakin ciki da Sheikh Jafar hasadi, mu mun san waliyin Allah ne tunda mahaddacin Alkur'ani ne. Amma ku kuka fara ƙaryata baiwa, kuka ce babu baiwa a duniya, ba wata baiwa, kawai dai mutum ya je dai ya ji tsoron Allah ya yi kaza, amma ba maganan ka faɗi abu ya tabbata ko kai wani abu a koyi da kai. To yau kuma a ina kuka samo Sheikh Jafar waliyi ne ya faɗi magana yanzu take tabbata? Muna ta faɗa muku kuna ƙaretawa. Wannan dagar ba ta Jafar bace, don Jafar ya rasu, ba kuma ma hassada da shi, ba ma bakin ciki da shi, amma wannan dagar ba tashi bace. A shekara ta kai biyu muna faɗa muku abin da za su faru, kuma duk lokacin da muka yi ba muna neman girma ba ne. Da muna neman girma ne ya mu tafi gidan rediyo ko wasu gurare. A'a, muna dan jama'a su amfana. Wancan shekara abubuwan da muka faɗa akwai masu rubuta, babu wanda bai tabbata ba. A yanzu wannan karatun da muka yi na wannan satin, a wanda bai daɗe ba, in ka duba karatunmu na abin da zai faru a shekara na farko, ina gama shine a sama. Duk wannan bayanan bala'in da zai faru da wannan ƙasashe mun faɗe shi. Amma saboda ana kuna son ku kambama wani malamin ku, wai kun fito kuna cewa Sheikh Jafar ya faɗi kaza. To ka bibiya na shekara, na duk shekara ake faɗa, kuma duk abin da aka faɗa cikin ikon Allah a satin yake fara faruwa. Amma ba muna yi don a yabe mu ba, mu ma mun san in mun yi don Allah ko da mun mutu za a faɗa. To amma babban abin da muke jan kunne a nan akan mutane a nan shine ka yadda akwai baiwa, kuma ka yadda Allah na ba wani ilimi ya hana wani, kuma Allah na hangar da wani wani ilimi wanda bai hangar da wani ba. Tun daga Annabi Musa da Kadiru, abin da ya faru tsakaninsu. In ka ce waliyin Allah ne Kadiru, ka je waliyin Allah ne, amma ya koyar da annabin Allah. Baiwa ce ko ba baiwa ba ce? To saboda haka ku daina ja sai ku ce abu kaza ƙarya ne. Amma yau wai har wani ɗan Izala yana da bakin da zai zo ya ce wai Sheikh Jafar ya faɗi magana ta tabbata. Addu'a yayi, ko wannan iya addu'a ta tabbata. Amma wannan zana muku ake gashi daga kaza he kaza. Akwai wanda na bare ce mun wallahi yana lissafi ba abin da bai faru ba. Tsunamin ma da muka fara magana da girgizar ƙasa da sharewar ruwa da zai wasu area, ko sati ba ba, kuma cikin inda muka faɗa ya faru. Amma ba muna so a ce muna da baiwa ba ne, ba ko muna so ku yaba mu ba ne, amma muna so ku yadda akwai karatu, kuma shi karatu shi ma baiwa ne. Saboda haka duk wanda zai gyara, ga ayoyi mun ƙara fitowa da su. Na farko dai akwai wata aya da Allah yake cewa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Akwai kuma wata Allah yake cewa fa bi ayyi ala'i rabbika tattamara. Akwai wani guri kuma da Allah yake cewa fa bi ayyi ala'i rabbiku, bayan ma tukazziban, bayan tattamara, akwai ɗayar wata Allah yake cewa ta ukun dai ita ce wacce Allah yake maganan ni'imomin da Allah yake wa bayi, wanne ne suke jayayya da su? Ayata dan kwanta mun ta ukun ɗaya, fa bi ayyi ala'i. To saboda haka ku daina ja da baiwa da karatu. Karatu ma baiwa ne.
A in ba baiwa ba ne, ka je kai ilimi ka yanka cikin mace ka ciro ɗa shekara 1000, uban wa yake haka? Ko ubanka na yin haka? To saboda haka wannan karatu baiwa ne, ilimi ma baiwa ne. Saboda haka ku daina jayayya da abin da Allah bai ba ku sanin shi ba. Yanzu a cikin Fatiha mun fito mu ƙara faɗan wani sirri. Akwai sauran ƙasashe guda uku wannan wallahi ko ba a niƙe tarihinsu ba za su shiga masifa ta rushewan bala'i, amma ba za mu faɗe su ba. Bari mu bari, ai akwai abokan Jafar da yayyan shi da ƙannan shi da shauran manyan mutanen ku, sai su fito su gaya mana shauran wannan ƙasashe ne. Ba ko muna adawa ba ne, ba ko muna jin haushi ba ne, amma wanda ya yi baiwa ko ya wani abu sai ka yaba shi ko a zuciyanka ne, amma ba dan fannin ka ba ne ba ko baya fannin ka ka ce ƙarya ne. Wannan ba addini ba ne, muna gaya muku. Sai da haka duk wanda ya wani abu, kaga inda Turawa suka fi mu, duk abin da kai na gaskiya za su faɗa, ko kai ɗan ba ma guje ne, su ce kai tarihi kaza. Amma ku dan hassada, in dai malami ba naku ba ne, to ba abin da zai faɗa ku yadda akwai shi. Amma yau wani mara kunya ya zo ya ce wai waliyai sun faɗa abu ya tabbata. Shi Jafar ma yadda akwai walittaka ne? Ya yadda ma shi har ya mutu ya yadda akwai waliyi ne? Ku yau kuke son ku walittakar da shi? To ƙarya ce. Saboda haka ba muna alfahari ba ne. Akwai sauran birnika ƙwara uku da za a ci ubansu a yi fata-fata da su. Bari mu bari mu ji suwa za su faɗi waɗannan biranen. Mu ko muna da su, za mu faɗa muku. Karatunmu ku je ku bibiya, ba muna faɗa don a san mu ba ne. Sannan akwai ayoyi guda uku. Akwai iyaka na abudu wa iyaka nasta'in 40,000 kafin watan nan ya ƙare. In kana da hali ka yi da niyan Allah ya fitar da kai daga musifar da za ta faru a wannan shekara, alkhairan da za su zo Allah ya sa ka da ahalinka. Sannan akwai aya ta biyu, ana karanta fihinna qasiratu darfi lam yadmisuhunna insun qablahum wala jan. Wannan ma ana karanta ta 13,000 da niyyar duk wata musifa da za ta faru Allah ya kauda ita, Allah ya aiko da alkhairi a madadinta. Sai da haka za mu dakata a nan. Akwai sauran bayananmu ba mu kai ƙarshe ba. Kuma ana karanta Bismillahir rahmanir rahim ko kuma bismillahi mujriha wa mursiha, dukansu ana karanta su 15,000 5,000 da niyyar abin da zai faru na shari Allah ka kauda mu, wanda zai faru na alkhairi Allah ka shigo da shi. Saboda haka za mu dakata a nan. Karatun mun dan fara fashin baki ne, za mu zo mun ba ku asamin na ku kawo mana sauran ƙasashen, tunda kuna da sauran masu baiwan. Bari mu ƙyale ku, ba muna yin abin don alfahari ne ko don mutane su sani ba, amma lallai mu muna so ku yadda akwai baiwa, akwai walittaka. Za mu tsaya a nan, sai kuma in Allah ya kai mu karatunmu na gaba insha Allah.